Idan ba da baya ba, haka ɗin zai iya faruwa da ka ce gaskiya wannan waƙa kamar ta yi blowing, kuma ta ɗan advertise ɗin hip hop, ta daga cikin mawaƙa, tana daga cikin waƙoƙin da hip hop an fara yi masu daɗi.
Gaskiya ne.
Idan aka ɗauke wannan waƙan nan na baya kamar irin su Lido, su ɗan su masu wannan, to wannan hip hop kenan za a ce musu ko?
A ka ni dai gaskiya wannan sai in ce musu nana ya hip hop. Ce ba eh to ai ba mana mutum ya zo yana wani abu ban ɗan tabani, ni na kasa ganowa wai aka ce wai ya shekara 6 ana bashi don sana'a, ni na mamaki. Na ce to irin wannan ko kiɗa aka kaɗa mun da hannu kawai na zo naira ba ai sai ni kenan ni sai na shiga da ina ana ɗora.
Gaskiya Wannan ba wai ba Wannan ba na ba ina ba kai ba kenan. Eh to gaskiya ni ma dai ba magana ne ba, ni ma kai na gari a tunanina in dai wannan hip hop ne, to yanzu ne ake nema.
A gaskiya ne, gaskiya ne, shi ne. To kaga irin wannan su dan babu sa su wannan ban kuɗin da bani su suke ci mana mutunci da har yanzu ba za ka taɓa ganin Bahaushe wanda yake cikakken Bahaushe ya je ya represent ɗin Najeriya a wani ba. In ka gane su MI da suka fito daga arewa suka yi represent ɗin Afirka ma, to su ma ɗan sa ai ba Hausawa ne ba, Amma ƴan arewa ne.
Hausawa ne.
To har yanzu mun ƙi mu samu Bahaushe da zai iya represent ɗin Najeriya saboda abu guda ɗaya. Wannan abin shine wasu manya suka hau sama suka kare komi, su sun isi gaba kuma sun isa na bayan su gaba, you know? Wallahi wannan shi ne.
Wato rijiya ta ba da ruwa amma guga yana ya
Waye kuwa, kuma wanda na tabbata da za su ba da dama a cikin nan Ɗorayi Ciranci kawai, zan iya maka kurin cewa a yau zuwa gobe da za su ba da dama da mutum ɗaya ma ba wai gaba ina kusa ba, mutum ɗaya zai iya ba su mamaki.
Wato kai yanzu sha musu aka zo kenan.
An zo inda yake maka yake. To shi ne kawai abu.
To yanzu ina son ɗan ji ta bakin ka, misali kamar tun da dai ka ga magana ake ta wani mawaƙi, kuma mawaƙi na san definitely kana fama da irin wayannan. To wani ɗan tsokaci za ka yi game da ainihin wannan mutanen da suke ɗan maka wannan na suka ɗan aika saƙo a nan da masu kallon mu da kuma ainihin su wayannan wanda suke masu ciwon hip hop mutum Da kuma mahasadan su ma.
Masu ciwon hip hop kuma mahasada.
Ina so ka ɗan aika masu saƙo tsakanin ka da su, misali kamar yadda so ka aika musu saƙo kenan.
Ok, aika musu saƙo.
Ta harkar waƙa kenan.
Harkar waƙa. Ok, to ni yanzu saƙon da zan aika gaskiya ba ma ga mahassada ba ne ba. Saƙon da zan aika shine daga su rappers ɗin da suke taƙamaimai wai su sun ƙira. Abin da nake nufi shine tsofaffin rappers da har yanzu sun ƙi su ajiye rap. To ni saƙo na gare su ne, tunda ni har ina ƙalubalantar su cewa ban san menene rap ba. Ban sani ba. Saboda shi ne da na ɗauka rap, kada ka faɗi abin da yake ranka na son zuciya. In kai wannan, su mutanen mu suna da wani matsala ɗaya masu sauraro. Kan beat kawai suke duba su gani. In kawo kan beat kawai ka gama waƙa.
Ba.
Mu kuma mawaƙa da muka san ciwon waƙa, abin da muka ɗauka waƙa abu biyu ne, da hawa kan beat ɗin, sannan kuma me da kuma abin da za ka faɗa a kan beat ɗin wanda mutum zai mutanen da za su shekara 30 zuwa 50 suna amfana da wani abu. Misali kamar Bob Marley, mutum ne wanda maybe yanzu a yan zamani na yanzu ba kowa da za ka san masa waƙar Bob Marley ya ce ta burge shi ba, amma kuma da zai yi haƙuri ya saurari abin da aka faɗa, insha Allah daga nan zai san inda rayuwa ta dosa. To irin wannan waƙoƙin ya kamata a saka a cikin hip hop.
Kamar mawaƙin mu idan da magana a shi ainihin kan mawaƙa ma ko hip hop ɗin. Za ka ɗauki kamar mutumin nan kenan, mawaƙin nan Tupac kenan. A ko ne na kallon sa a kamar bad boy ne, ya ga criminal ne. Amma kuma ne duk da abin da yake kan da yake, amma in za ka ɗauki abin da yake faɗa, za ka gani su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To su ma kamar wannan, haka su na farko ba su zama criminal ɗin ba, su ne hip hop. Na biyu kuma ba su zama masu faɗakarwa ba, to su waye su? Shi ne kawai. To saboda haka ni yanzu zan ba da saƙon masu sauraro, zan ba da rap wanda kuma rap ɗin nan yana magana masu na yi su bar na yanzu ma su shigo da nasu, su bar na yanzu ma su shigo da nasu basira. Na abu sun menene rap ba, define rap. This is what I title my music, Define Rap. Okay. Define rap, Wizzy kai ya kake haka, flows fall down wani sai kake haka. Now killing on the beat, Afkan za ya fara sai ku yi announcing, yeah, this is Afkan, come not again, ni wala Afkan once again. I wonder why some nigga can define rap. Rap no easy man, guys sai ka ba da gap, chill in mai tama yaro sai ka zo da rap. Wizzy come fast, something no miss. I could no gives for you here now, here beat to rise. I gonna have confidence in the microphone. Okay, now everybody wanna be the show. Fucking let it flow, me to show. Okay, man.
Listen, Afkan.
Eh, wannan shi ne kawai abin da zan iya bayarwa ga
Ga ainihin
Mawaƙan mu na da na hip hop da tun a daɗin ba ku iya suka ba, kawai dan ba masu yi. Yanzu kuma idan aka samu masu yi, sai mu gano Allah ya tona asirin su, ashe ba hip hop suke Eh, to shi ne kawai abu.
ba su iya komai kenan.
Sannan kuma abu na biyu shi ne ba su iya ba, kuma har yanzu sun isa ba mu ci gaba. Su kuma ni yanzu da suke yi, sai suka ɗauki wani ɗabi'a ta banza, suna yin wani abin da bai dace ba.
To yanzu kaga lokaci yana kallon mu, in Allah ya ina so lokacin za mu ƙara zama tare da kai. Za mu ƙara zama tare da kai, Allah ya ina so za a ɗan ƙara tofa albarkacin baki.
Insha Allah, insha Allah.
FBHR Boys ko?
I'm not a yes ambassador.
Yeah, FHR Boys.
From FHR Boys. From FHR Boys.
Yarinya.